Sauraro, barka da hantsi. A cikin shirin za a ji wata tsohuwar 'yan jarida a Amurka da aka samu tsohon shugaba Donald Trump da cin zarafinta ta hanyar lalata ta shigar da sabon korafi a kansa. Rahotanni daga Sudan na cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma ta soma aiki. Babban bankin Ghana ya ce ba zai ƙara kuɗin ruwa ba duk da ragin da ake samu a hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. A fannin wasanni, kocin Inter Milan ya ce a yanzu kwaɗayinsu shine lashe Champions League.
I think everybody here wants the Champions League. I think
Ina jin kowannen mu a nan na son lashe Champions League, kofin da ba mu ɗauka ba. Cin Premier League da muka yi, mun yi murna na farko da na ɗaga a nan. Yanzu muna harin FA Cup, amma mun fi kwaɗayin Champions League.
To za a ji wannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Rahotanni daga Sudan na cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma ta soma aiki duk da cewa da fari an ƙi mutunta ta.
Residents in Khartoum said there were clashes and airstrikes shortly after it
Wakiliyar BBC ta ce a Khartoum mazauna yankin sun ce ana ci gaba da kai hare-haren sama da tafka sabon rikici a birane irin su Omdurman da Bahari. Mutane sun ce suna jiyo karar harbe-harbe. An cima yarjejeniyar tsagaita wutar ne a zaman tattaunawa da Saudiyya da Amurka ke jagoranta, wanda shine irinsa na farko tun da aka soma wannan yaƙi makonni 5 yanzu. Sa'o'i yarjejeniyar ta soma aiki, shugaban dakarun RSF Janar Dagalo ya fitar da wata sanarwa da ke kira ga sojojinsa su murƙushe rundunar sojoji ta ƙasa domin nasara a yaƙin. Shugaba Biden na Amurka da shugaban jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilai ta Amurka Kevin McCarthy sun nuna ƙwarin gwiwar samun nasara domin kaucewa yanayi na matsi da Amurka za ta iya fadawa idan bata ƙara yawan kuɗaɗen bashin da take ciwa ba. Idan majalisa bata amince a ƙara yawan kuɗaɗen basussukan ba a farkon watan Yuni, to dole ne a rufe wasu ma'aikatu na gwamnati. Sannan wannan yanayi na Amurka zai haifar da babbar barazana a fannin kasuwancin duniya da shafar farashin kayayyaki da kuma kuɗin haraji a wasu ƙasashen.
We're going to have the staffs continue to get back together.
A lokacin da yake jawabi bayan kammala taro a fadar gwamnati ta White House, Mr. McCarthy kenan yake cewa an buƙaci a sake zaman yarjejeniya domin samar da mafita. Jami'ai a Rasha sun ce sojojinsu na yaƙi da wata tawaga da ke musu zagon ƙasa da suka kutsa ƙasar daga iyakar Ukraine ta yankin Belgorod. An ba da rahotannin samun fashe-fashe da hayaƙi da ƙarar harbe-harbe tsawon wuni a kusa da iyakar Graivoron. Gwamnan yankin Gladkov ya ce akalla mutum takwas ne suka jikata, an kuma lalata gidaje da ɗan dama, sannan akwai mazauna yankin da suka tsere. Ya ce suna gab da ƙaddamar da wani samame inda tuni jami'an tsaro ke bin gida-gida suna bincike da kuma katse layukan wayoyi da intanet. Kafofin yada labarai na Ukraine da sojojinta na cewa mayaƙan Rasha da ke adawa da shugabancin Putin ne suka kai wannan hari. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wata tsohuwar 'yan jarida a Amurka da aka samu tsohon shugaba Donald Trump da cin zarafinta ta hanyar lalata ta shigar da sabon korafi a kansa. Elizabeth Jean Carroll na nema a biya ta kuɗaɗen kan wasu kalaman kaskanci da Mr. Trump ya amfani da su a kanta a lokacin taron manema labarai da ya gudanar a watan da ya gabata. Kafin wannan lokaci, wani alkali a New York ya umarci Trump ya biya Miss Carroll kusan dala miliyan 5 a matsayin diyyar cin zarafinta da bata mata suna. Mr. Trump kawo yanzu dai bai ce uffan kan sabon korafin da aka shigar a kansa ba. Kamfanin TikTok na China zai ɗau matakin shari'a domin ƙalubalantar haramta amfani da shafin da jihar Montana ta Amurka ta yi.
The TikTok lawsuit says Montana has enacted these
Wakilin BBC ya ce a karar da ya shigar, TikTok ya ce jihar Montana ta saba dokokin da aka cima bayan kwaskwarima a kundin tsarin Amurka ta hanyar tauye hakkin faɗin albarkacin baki. Dokar da ake sa ran ta soma aiki a watan Janairun baɗi zai ci taron TikTok idan ya ci gaba da gudanar da ayyukansa a jihar da kuma hana mutane sauke manhajar a wayoyinsu. 'Yan majalisa a Amurka dai na ganin gwamnatin China za ta iya amfani da wannan manhaja wajen kutse da tattara bayanan sirrin ƙasar. TikTok dai ya musanta alaƙa ko kwarmata bayanan mutane ga gwamnatin China. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To za mu soma rahotanni ne daga Sudan, inda rahotanni daga can ke cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma ta soma aiki duk da cewa da fari an ƙi mutunta ta. Mazauna Khartoum, babban birnin ƙasar, sun ce ana ci gaba da kai hare-haren sama da tafka sabon rikici. A birane irin su Omdurman da Bahari, mutane sun ce suna jiyo karar harbe-harbe. Gadi Raliya Zubairu da wannan rahoton da ta haɗa mana.
An sake samun kyakkyawan fata akan sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta wadda ta biyo bayan tattaunawar da Saudiya da Amurka suka jagoranta. Sabuwar yarjejeniyar dai za ta kasance ƙarƙashin wani tsari na masu sa ido, a cewar sanarwar da Amurka da Saudiya suka fitar a ranar Asabar da ta gabata. Sanarwar ta kuma amince da gazawar da aka samu a baya wajen samar da zaman lafiya a ƙasar. Sai dai dakarun rundunar karta kwana ta RSF sun fitar da wani saƙo sa'o'i kaɗan kafin yarjejeniyar ta fara aiki. An naɗi muryar Janaral Muhammad Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemeti yana isar da saƙo yana cewa dakarunsa ba za su ja da baya ba har sai sun ga bayan wannan juyin mulkin. Haka kuma shaidu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an gwabza kazamin fada arewacin Khartoum mintuna kaɗan bayan da sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta baya-bayan nan ta soma aiki da kuma hare-hare ta sama a gabashin birnin. Haka zalika, farar hula sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sun ji karar harbe-harbe a Omdurman da Bahari, sai dai basu ba da rahoton akan an saba wa yarjejeniyar ba. An dai kashe ɗaruruwan mutane tun bayan da ɓangarorin sojojin da ke gaba da juna suka fara faɗa a watan Afrilun da ya gabata. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa lamura na ƙara taɓarɓarewa a ƙasar da ke da ɗimbin mutane da suka dogara kacokan akan kayan agaji tun kafin ɓarkewar rikicin.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To fadar Buckingham ta Ingila ta ƙi amincewa da wata buƙata da aka sake gabatar mata ta nema a mayar da gawar Yariman Habasha Almayu. Almayu wanda aka binne a Windsor Castle a ƙarni na 19. An kai Yariman Habasha Almayu Ingila ne tun yana da shekaru 7 a duniya, kuma ɗa ne ga ɗaya daga cikin shahararrun sarakunan Habasha. Yanzu dai 'yan uwansa sun buƙaci sabon sarki Charles ya ba su gawarsa. Ga rahoton Kalkidan Yibeltal.
A yanzu dai dajin kudancin Habasha mai tsibirai da dama, yanki da ke da cocina masu daɗaɗɗen tarihi, yana cikin kyakkyawan yanayin kwanciyar hankali da ban sha'awa. Amma a cikin ƙarni na 19, yanki ne da ya fama da mummunan tashin hankali da yaƙe-yaƙe lokacin da wani gawurtaccen namiji ya ƙaddamar da yaƙi a lokuta daban-daban domin neman zama sarki Tawadros na biyu. Ya yi zamani na tsawon shekaru 13 kafin ya yi faɗa da dakarun Birtaniya waɗanda suka yi kutse cikin lardin da nufin ceto Turawan mishan da sauran jami'an diflomasiya da ake tsare da su. Dakarun Birtaniya sun ci ƙarfinsa har fadarsa ta ƙarshe Magdala bayan sun yi amfani da makaman da suka zarce nasa ƙarfi, ya kuma zaɓi hallaka kansa a madadin miƙa wuya gare su. Sojojin Birtaniya sun ƙone fadarsa kuma sun yi awon gaba da abubuwa da dama. Sun tafi da ɗan sarkin Yarima Alemayu ɗan shekara 7 kacal da haihuwa. Yanzu kuma fiye da shekaru 150 'yan uwan Yariman na neman a dawo masa da gawarsa. Bebesh Kasa 'yar uwa ce ga ɗan sarkin. Mun same ta a gidan gonarta a wani ƙaramin gari da ke arewacin Habasha, inda ta yi mana marhaban zuwa cikin ɗakin ta matsakaici wanda aka yi wa kwalliya da hoton iyalinsu.
Ina baƙin cikin abin da ya faru da shi. An raba shi da mahaifiyarsa da mahaifinsa da kuma ƙasarsa baki ɗaya. Mahaifiyarsa ta mutu jim kaɗan bayan tafiya da shi. Ina jin takaicin abin da ya same shi tamkar na san shi. An nesanta shi da Habasha da Afirka daga yankin baƙaƙen mutane. Aka kuma tilasta masa zama can kamar ba shi da gata.
Ɗan sarkin ya yi gajeruwar rayuwa mai cike da tashin hankali bayan raba shi da al'ummarsa, ya mutu yana ɗan shekaru 19. Amma ya samu alfarmar Sarauniya Victoria ta Ingila, inda aka binne shi a cikin gidan sarauta na Windsor. A yanzu kuma 'yan uwansa na fatan cewa sabon sarki Charles zai ƙara yin wata alfarmar ta dawo da gawarsa gida. A cikin saƙonta ga BBC, fadar Buckingham ta ce, abu ne mai matuƙar wahala a iya haƙo gawarsa ba tare da an taɓa kabarin wasu da ke kwance a wajen ba. Ta la'akari da haƙƙin kare mutuncin mamata, muna takaicin cewa wannan buƙata ba abu ne mai yiwuwa ba. Sai dai kuma ba kowa ne ya gamsu da wannan dalili ba.
Dr. Alula Pankhurst fitaccen masanin tarihin ɗan adam ne kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin neman dawo da gawar ɗan sarkin Habashan, kuma ƙwararre akan alaƙar Birtaniya da Habasha.
From the British side, there has been concerns that
Daga ɓangaren Birtaniya akwai tsoron cewa an binne ƙasusuwan marigayin ne tare da wasu da dama, kuma duk wani yunƙuri na fitar da shi zai iya kaiwa ga lalata sauran da ma makabartar baki ɗaya. Da alama wannan ce madogarar Birtaniya da ta sanya ba ta son ɗaukar wani mataki a kai.
Perhaps not wanting to take any action on this.
Ana dai sanya batun dawo da gawar Alamayu gida ne a cikin jerin kiraye-kirayen da Habasha da sauran ƙasashen Afirka ke yi da neman dawo masu da kayan tarihi da Turawan mulkin mallaka suka ɗauke a can baya. An dai saba tono da kuma sake binne mamata a Habasha. An binne Tewodros a ƙauyensa lokaci mai tsawo bayan mutuwarsa, kuma iyalan Alamayu za su ci gaba da fatan cewa wata rana shi ma zai samu hakan.
Rahoton Kalkidan Yibeltal kenan wanda Badamasi Muktar ya fassara.